Wannan ƙadiyar da ta faru, abu biyu kaɗai daga ranar Alhamis zuwa yau masu ban mamaki da suka faru. Wasu manyan malaman ɗariƙa a garin nan suka samu ɗaya daga cikin aminai na, in sun ji sun san saƙon ya zo min, wai dan Allah a gaya min, yanzu ina da makiya da yawa, to dan Allah a daina karanta Jawahirul Ma'ani dan a samu sauƙi. Wallahi summa tallahi, wannan shine saƙon, ana tawassuli da shi, wai dan Allah yanzu ina da makiya da yawa, to dan haka dan a samu sassauci a daina karanta Jawahirul Ma'ani. To gashi da ba ma zuwa da shi wajen karatu, yanzu mun fara. Da haka ku sani, in denawa za a yi ko ci gaba za a yi, ba za a daina ba wallahi. Abu na biyu, wani bawan Allah makocin ya kira ni ya ce, "Malam," sai ya kama min suna wani babban attajiri, sai ce, "Kana da lamba wayarsa?" Na ce, "Ba na dan bai wayarsa, ba ni da wani contact da shi na kusa." Sai ce, "To wannan a gabana aka yi, ba labari aka bani ba. Wasu mawaƙa suka je wajensa, ya musu kaca-kaca da sunan masu bege. Za ku ga sun yi tawaƙoƙi suna zagi da cin mutunci. To daman abin da aka koya musu kenan, kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Malam Jafar ya ce malamai sun kasa, sewa sai mawaƙa. Ya ce to a gabansa waɗannan mawaƙan suka je wajen wannan attajirin. Ya ce wallahi, ya ce da su, "Ku tafi ku bani waje, ai na san wane ne ya ba ku 100,000. Yanzu wane da yake cewa ku haɗu ku je ku kare annabi, ku yi zage-zage da waƙoƙi, shi ba ga kilif ɗinsa nan ba yana cewa ko annabin ya hana sai ya yi." To kaga ashe abin kasuwanci ne, daman shi da kansa ya faɗa, ba su da karsashi sai an raba musu me naira. Akwai wani mawaƙin, ba zan kama sunansa ba, tunda shi ya bugo waya ya roƙe ni cewa dan Allah in yafe masa. Wallahi ban manta ba, ina jin ranar Alhamis da daddare ko ranar Juma'a, ƙarfe 2:30 na dare wayarsa ta shigo min. Ya kira ni sau ɗaya ban ɗauka ba, ya sake kira, sai na ce kai wannan ban san ko me ban, sai na ɗauka. Sai ce mun, "Malam, dan Allah ka yi haƙuri." Sai na ce, "Waye mai magana?" Sai ya faɗi sunansa. Sai na ce, "Me ya faru?" To sai ce, "Ai na yi magana a kanka, na zazzage ka, kuma wallahi ban sani ba ne." To na yafe masa, kuma ba zan faɗi sunansa ba. Ni ma ina fatan Allah ya yafe mu, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ba shi ba, duk wanda ya zage mu bisa ga jahilci da rashin sani, mun yafe masa. Amma mun san waɗanda sun sani, sun sani, shi yasa sai wayo suke yi. Ba komai dai, a juri zuwa rafi, wata ran za a fasa tulu. Amma dai ku sani ya ƴan uwa masu albarka, maganin dukkanin wani ruɗu da hayaniya shine a koma a yi karatu. Wannan shine abin da kullum muke faɗa. Karatun nan Allah ya sauƙaƙa shi, ya zo kusa-kusa. Kuma ka rinka ganewa, ko a social media malami zai magana, da wanda zai shato magana da kaya faɗa, da wanda zai buɗe littafi ya karanta maka baki ya fassara, suna da bambanci. Ita idan ana gaddama, Allah ya ba mu mafita, shine a kawo littafi a karanta. Yahudawa suka ce babu nasu, Allah ya ƙaryata su ya ce kullu da'ami kana hillan libani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Sai Allah ya ce qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ubangiji madaukakin sarki zai raba gardama tsakanin musulmi da mushrina da da. Sai Allah ya ce ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakadhibuna astafal banati alal banin ma lakum kayfa takumun afala tadhakkarun am lakum sultanun mubin fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. To duk lokacin da ake jayayya, littafi shi yake raba gaddama. To ba mutum zai zo ya ce maka ba komai zan.